وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم. Me ayan gaban mu? Eh? ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون. في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون.
جزاكم الله خيرا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukan godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna yi wa Allah godiya da ya kawo rayuwarmu zuwa wannan rana ta Talata, daren Laraba, 4 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1446, wanda yake daidai da 4 ga watan 3 miladiya shekara 2025. Muna ƙara roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba wa shi malaminmu lafiya bisa ga jarabawan da ya ɗaura masa na jinya. Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya. Ubangiji Allah ta'ala ya sa wannan jinya zamanto sanadiyyan kafaran zunubai. Duk sauran marasa lafiya da malamai da sauran waɗanda ba malamai ba, musulmai maza da mata, Allah ta'ala ya ba mu lafiya baki ɗaya. Jiya muna cikin Suratu Tauba, mun tsaya a aya ta 70 daidai. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi aya ta 71. Ba na son
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Jazakumullahu khairan. Ayoyinmu na baya da Allah subhanahu wa ta'ala ya raba waɗanda suke majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam gida biyu, sai ya fara da kason farko waɗanda su ne mafiya sharri, kason munafukai. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa almunafiquna walmunafiqatu ba'dhuhum min ba'd. Kaga munafukai maza da mata sashen su na ƙarfafa sashi. Ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, suna hani ko kuma suna umarni da abin ƙi, suna kuma yin hani da abin da yake sananne na shari'a. Wa yaqbiduna aydiyahum, suna kuma kame hannayensu daga barin kyauta da sadaka. Nasullaha fanasiyahum, sun manta da umarnin Allah, Allah ta'ala ya manta da su. Innal munafiqina humul fasiqun, Allah ya ce lallai munafikai su ne fasikai. Wa'ada Allahu al munafiqina wal munafiqati wal kuffara nar jahannam. Allah ya alƙawari ma munafikai maza da mata da ma kafirai wutar jahannama khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Hiya hasbuhum, kuma ta isan musu da ta zamanto azaba a gare su. Wa la'anahumullah, kuma Allah ta'ala ya la'ane su. Wa lahum azabun muqim, suna kuma da azaba madawwami. Kallazina min qablikum, kamar dai waɗanda suka zo gabaninku ne, kanu ashadda minkum quwwa, sun kasance sun fi tsananin ƙarfi sama da ku, wa akthar amwalan wa aulada, sa'annan sun fi yawan dukiya da 'ya'ya. Fastamta'u bi khalaqihim, sai suka ji daɗi da abin da Allah ya kasa ya ba su na rabo. Fastamta'tum bi khalaqikum, kuma sai kuka ji daɗi da irin rabon da Allah ya baku. Kamastamta'a alladhina min qablikum bi khalaqihim, kamar dai wanda suka zo gabaninku nan suka ji daɗi da irin rabon da Allah ya ba su. Wa khudtum kalladhi khadu, sa'annan kuka kutsa irin yanda su ma suka yi kutse. Ula'ika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, waɗancan kam ayyukansu ya lalace a duniya da lahira. Wa ula'ika humul khasirun, kuma waɗancan su ne asalin asararru. Alam ya'tihim naba'ul ladhina min qablihim, ashe labarin waɗanda suka zo gabaninsu bai zo musu ba, irin su qaumi Nuhin wa Adin wa Thamud, mutanen Annabi Nuhu da Adawa da Thamud, Wa qaumi Ibrahim wa ashabi Madayan, da mutanen Annabi Ibrahim da ma mutanen Madayana, wal mu'tafikat, kai da ma mutanen garin Annabi Lutu, atathum rusuluhum bil bayyinat, manzanninsu sun zo musu da dukkanin hujjoji. Fama kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah bai kasance ya zalunce su ba bisa hukunta su da yayi, sai dai su ne suka kasance suka zalunci kawukansu. Kafin mu shiga ayoyinmu, ɗaya ɓangaren waɗanda suke majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a iya waɗannan ayoyin wasu darussa za mu iya ɗauka? Me muka fahimta na darussa a cikin waɗannan ayoyin? A taƙaice, ko darasi ɗaya ko biyu ko zuwa uku. Na'am. Wasu darussa ne a cikin waɗannan ayoyin? Na'am, alaikum salam. Allah yake cewa duk abin da za mu yi a rayuwarmu mu nisanci munafurci. Ai wannan kam tabbas ma, ko? Yawa, babban darasin ma kenan a cikin waɗannan ayoyi. Saboda Allah ya ware ayoyi a Ƙur'ani ya ce zai tattauna a kanka, kuma ba wai don yabo ba sai don muzantawa. To, in har misali da wasunka ko da wasunmu Allah yake, to mu Allah yana gaya mana kada mu zama irin su kenan. Darasi na farko, Allah ya saka da alkhairi. Darasi na biyu. Alaikum salam.
Ni darasin da na ɗauka shi ne fassarar ya'muruna bil ma'ruf
Na'am.
ko kuma wa yanhauna 'anil ma'ruf da su munafukai suke
Eh.
cewa al-ma'ruf sanannen abu na shari'a. Darasin da na ɗauka shi ne abin da ake so shi ne a yi umarni da sanannen abu da shari'a ta san shi.
Na'am.
Saɓanin yin umarni da fararren abu.
Na'am. Abinda Arama yake gaya mana da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf, ko suna umarni da mummuna kuma su yi hani daga barin kyakkyawa. To sai Aram ma ya ce kenan Allah yana so ya gaya mana cewa fa ashe in fa har za ka yi umarni, to ya kamata ka yi umarni da sanannen abu kenan. Sanannen abun nan kuma shine abin da shari'a ta zo da shi. Ba wai a'a ɗauko wani sabon abu baƙo ko fararre kuma a cusa shi a cikin addinin kuma a ce da shi za a yi umarni ba. Kaga munafukai ai suna umarni da wani abu ne wanda shari'a bata san shi ba, tunda munkar ne, munkar kuma shari'a ta ƙi. To duk wani umarni da ka yi in dai ba ma'arufi ba ne, to sunansa me? Munkar. Wannan babban darasi ne da ya kamata mu hararo a cikin waɗannan ayoyi. Jazakumullahu khairan. Za a ƙara mana ɗaya ko mu shiga? To, da waɗannan darussa mu da muke zaune ya nuna cewa lallai Allah ya gama yanke mana hanzari. Ya gaya mana an yi munafurci a baya, ya gaya mana hatsarin munafurci da kuma makoman munafiki. To lallai mu roƙi Allah kada Allah ta'ala ya jarrabe mu da munafurci, ta yanda za a ce yau abin da muka ɓoye a zukatanmu cutarwa ne ga addinin musulunci da musulmai, amma muke kuma bayyana taimakon addinin musulunci da musulmai a bakinmu. Dan dama shine munafurci, baka son Allah, baka son annabi, baka son addinin musulunci, amma a zuci ne ba a fahimci haka ba, sai kuma kake bayyana son su da bakinka. Wannan shine dama munafurci, Allah ya tsare mu. To sai ɗaya ɓangaren waɗanda su yabo suka samu daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wal mu'minuna wal mu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd. Da muminai maza da muminai mata, sashin su masoyan sashi ne, sashin su majibantan sashi ne. Ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da sanannen abu da shari'a ta sani, suna kuma hani daga barin abin da shari'a bata san shi ba. Wa yuqimuna as-salah, hakanan a lokaci guda suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zakka, suna ba da zakka, wa yuti'una Allah wa rasulahu, Suna kuma yin da'a da biyayya wa Allah da manzansa. Ula'ika sayarhamuhumullah, waɗannan kan tabbas da sannu Allah zai musu rahama. Inna Allah azizun Hakim, lallai Allah mabuwayi ne ko mai hikima. Kaji sigan ayan ta ɗan bambanta ma da wancan. Na farko can almunafiquna wal munafiqatu, nan wal mu'minuna wal mu'minatu. Can ba'dhum min ba'd, nan ba'dhum awliya'u ba'd. Kaga sigan yanda aka tsara ayan, kaga ya nuna cewa waɗannan an ba su kulawa, kulawa ta musamman. Ba'dhum awliya'u ba'd. Idan ka ji an ce wane waliyin wane ne, bi ma'ana masoyinsa ne, majibancinsa ne. To duk inda mu'mine suke suna son junansu. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala yake cewa su kaga muminai sashin su masoya sashi ne. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama cikin hadithin Huzaifah ibn al-Yaman, Allah ya ƙara masa yadda, ya kawo mana yanda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake jan kunnen mu ta yanda za mu tsayu da yin umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Allah ya ce, kaga mumine maza da mumine mata sashen su masoyan sashi ne, majibantan sashi ne. Shi yasa ma ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar. Suke umarni da sanannen abu, suke kuma hani daga barin abun ƙi. Hudhaifa ibn al-Yaman ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah kenan. Kuma dama Annabi sallallahu alaihi wasallama bai taɓa rantsuwa da kowa ba sai da Allah. Duk wanda zai rantse, ya rantse da Allah. Annabi ya ce, la ta'murunna bil ma'ruf, ko dai ku dinga umarni da kyakkyawa, sanannen abu da shari'a ta san shi, wala tanhawunna 'anil munkar, ku kuma zama kuna hani daga barin abin ƙi, abin da shari'a bata san shi ba. Aw la yushikanna Allahu, ko kuma Allah yayi kusa, ay yab'atha alaikum iqaban min, ya aiko muku da wata uquba daga gare shi, thumma tad'unahu fala yustajabu lakum. Da ku daga hannu Allah ya ɗauke wannan jarabawar uquba, amma Allah ba zai taɓa sauraron ku ba, ba ma zai ɗauke ta ba, ba ma za a amshi addu'ar ba. Hadisi ne hasan, ko ma wasu ka ce sahihi, riwaya ta Tirmidhi. Kaga sharaɗin umarni da kyakkyawa, in bi ma'ana ana so a gaya mana umarni da kyakkyawa fa wajibi ne, hani daga barin mummuna wajibi ne. In ko ba haka ba akwai jarabawa. Wallahi kada tsoron wani ko tsoron wasu ya sa ka ga abun umarni da kyakkyawa ka gagara yi, ka ga abun hani daga barin mummuna ka gagara yi, wai don gudun ko kada su cutar da kai, ko kuma gudun kada a ce kai fitinanne ne, ka cika magana, ka cika nasiha, ka cika wa'azi. Da yawa abin da yake hana wasu magana kenan, kada ko a cutar da su. Ala yana ganin wasu ne masu yin abin da su suke ɗaukan nauyin rayuwarsa, bayan bai san da su da shi ɗin duk Allah ne yake ɗaukar nauyin rayuwarsu ba, kuma rayuwarsu daban, rayuwanka daban. Kowa sai dai ya ƙare kawai ya zama sababi, amma ba zai zama musabbib ba. Musabbib huwa Allah, wanda yake sabbaba abu shine Allah, amma wanda Allah yake sa abun ya biyo ta hannunsa sauran halittu. In Allah ya ga dama sai ya sa abun ya biyo ta hannun wani ba ta wannan ba. Da haka lallai in ba za ka yi umarni da kyakkyawa ba, ka yi hani da mummuna ba, to ka sani Allah ta'ala zai iya maka jarabawa ta uquba. Uqubar Allah kuma babu wanda ya isa ya iya ɗauke ta. Ba a halicci zuciyar ba, ballantana gangan jikin da zai iya tahammuli na uquban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma mun sani Annabi baya ƙarya. Tabbas in ba a yi umarnin ba, Allah zai turo da uqubar. Kuma ko yanzu kawai ka tsaya ka yi nazari, kai dubi da idon basira, kai ka san akwai wasu abubuwan da Allah ta'ala ya ɗaura mana na uquba. Kuma ba don komai ba sakamakon ƙin umarni da kyakkyawa da hani da mummuna. Tun daga gidajenmu kawai za ka fahimci haka.
Da ka fahimci ba ma umarni da kyakkyawa, ba ma hani da mummuna. Wasu iyalansu sun riga sun fi ƙarfinsu, ba za su iya yi ba. Wasu ba su da mataimaka, sai su ɗin ma kuma sai suka samu sanyin gwiwa, ko a unguwanninsu ko a garuruwansu ba mai taimaka musu. Amma da za su yi, to da za su sha mamaki. Yau a ce kowa ya yi umarni da kyakkyawan aiki a gidansa, in ya ga abin ƙi ya hana, wancan gidan a yi, wancan gidan a yi, kowace anguwa a yi, za ka ga gyara ya taso, sai ka ga an samu ci gaba, sai ka ga Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare anguwan, ya tsare mutanen anguwan, ya tsare zuriyar, ya tsare yaran, ya tsare iyayen. Saboda me? Alƙawari ya yi, ko dai a yi umarni da kyakkyawa, a yi hani da mummuna, ko kuma ya aiko mana da uquba. Kuma ko mun ɗaga hannu mun roƙi Allah ya ɗauke, Allah ba zai ɗauke ba. Shi yasa har yanzu za mu ga wasu jarabawa da Allah ta'ala ya jarabe mu da su, an yi addu'a, an yi addu'a, amma har yanzu abin ba su kau ba. Ba mamaki sakamakon ƙin umarni da kyakkyawan da ba ma yi ne, da kuma hani da barin mummuna, ai umarni da kyakkyawa da kuma hani da barin mummuna. Shi yasa Allah ta'ala ya mana wannan jarabawa. Kuma wani abun takaicin, a lokacin da ni sai ban yi ba, sai kuma wani na ya ce zai, wai kuma sai in ce zan yi faɗa da shi, kuma sai in ce ni ma wai Ahlus sunna ne irinsa. Kaga wannan ya fi cin rai, wannan ya fi cin rai. In har ni ba zan yi umarni da kyakkyawa ba, in yi hani da barin mummuna ba, sai na ga wani yana yi, to aƙalla in ban ƙarfafe shi kamar yadda Allah ya ce auliya'u ba'd ɗin nan ba, ai Annabi sallama ya gaya mana, mathalul mu'minina fi tawaddihim kamathalil jasad idha ishtaka minhu udun tada'a lahu sa'irul jasad bis-sahri wal humma. Nan salama ya gaya mana cewa misalin ƙaunar junansu da tausaya wa junansu da tausasa wa junansu kamar gangan jiki ne. Idan wata gaɓa ta samu rashin lafiya, sai sauran gaɓɓan su amsa su taya ɗaya gaɓar ta hanyar rashin bacci da kuma jin zazzaɓi. Wannan ai duk wanda yake rashin lafiya shi ba sai ka gaya masa wannan ba. Kakkare ne zai kama yatsa ko na hannu ko na ƙafa, amma ido ya gagara bacci, ya zubar da hawaye, baki wani lokaci ma har ya kuka. Gashi dai ciwon a yatsa yake, amma ya sa baki kuka, ya sa idanu zubar da hawaye. Wani lokaci damuwa ce za ta shiga cikin zuciya ta kama zuciya, amma ta hana ido bacci. Kai ne zai dinga ciwo, amma ya hana baya iya kwanciya. Dukkan waɗannan ababe in ka ɗauko sai ka ce kawai Annabi mai gaskiya ne, kuma kyakkyawan misali ake baka. In har gangan jikinka wanda wannan hannun ba magana yake da ɗaya hannun ba, wancan ƙafan ba magana yake ɗaya ƙafan ba, amma in ɗaya ƙafan ya samu matsala zai taya shi, ina ga kuma kai da Allah ya maka baiwa da kake iya magana, kake kallon ɗan uwanka ka san wane ɗan uwanka ne, wai a ce ba za ka ƙarfafe shi ba. Sai ka ga kawai mutum shi kaɗai zai ta faɗa da bid'a, shi kaɗai zai ta faɗa da shirka, wasu ma sai su zaga ma su sama a kama shi, wai kuma wai Ahlus sunna ne. Ana yin haka ba yi? Ana yi. To kaga in adalci za ka yi, sai ka ce su waɗancan wanda suke amsa sunan Ahlus sunna da suke so a zo a kama ɗan uwansu, a ɗaure shi, a hana shi karantarwa saboda ya yi umarni da kyakkyawa, ya yi hani da mummuna, to a gurinsu fa wannan kyakkyawan da shi wannan ya umarni da shi ɗin a gurinsu ba kyakkyawan ba ne, a gurinsu mummuna ne. Kawai iya uzurin da zaka ba su kenan, don in ba haka ba ba za su a kama shi ba. Ya zo ya ce Duk waɗanda da su zo su ce suna neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan abin da suka yi shirka ne, saboda Annabi baya bayarwa. Musamman me baya bayarwa? Abin da Allah ne kaɗai yake iya bayarwa. Kuma mutum in dai ba yana cikin bacci ne ko yana cikin maye ba, shi karan kansa duk rashin adalcinsa akwai abubuwan da in ka lissafa masa ka ce wa yake bayarwa, zai ce maka Allah ne. Da Allah wa yake ba da lafiya? Na? Allah ne yake ba da lafiya. Da Allah, Allah yana rashin lafiya? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rashin lafiya ko bai rashin lafiya ba? Ya yi addu'a Allah ya bashi lafiya ko bai ba? To in har Annabi sallama yana ba da lafiya kuma sai roki Allah ya bashi lafiya. Ya faɗa fa cewa in fa da ina da daman in amfanar da kaina da abin amfani, da na amfanar da kaina.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Jazakumullahu khairan. Allah yake cewa qul la amliku li nafsi naf'an wala darran illa ma sha Allah. Kace musu ba na iya mallakar ma kaina abin amfani ko kuma in tunkuɗe ma kaina abin cutarwa sai abin da Allah ya so. Walau kuntu a'lamul ghaib. Allah ya ce da fa na san gaibu, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lastakthartu min alkhair. Da na yawaita aikin, da na yawaita alkhairi makaran kaina. Kuma ba wanda zai iya ce kullun alkhairi ya same shi. Hatta Annabi sallama abin da ya faɗa kenan. Da duk abin da zan yawaita zai zamanto alkhairi ne zai same ni. Wa ma massani su, mummuna abu ba zan bari ya same ba. Tunda Annabi sallama an bashi nama da guba ya ci, kuma shi ba zai so ya bar al'ummansa ya tafi ya bar su ba saboda yanda yake son su. Aka bashi guba ya ci, wanda wasu suna ganin ma yana daga cikin sanadiyyar rasuwansa, wannan cutan guba da aka bashi ya ci. Har ma aka kira ta aka tambaye ta, me yasa kika haka? Tace na yi ne saboda in gani ko kai annabin gaskiya ne. Yace da ban bari abubuwan cutarwa sun same ni ba. In ana illa nadhirun wa bashir liqaumin yu'minun. Iyaka ni kawai mai gargaɗi ne da cewa kada a yi wa Allah shirka. Mai albishir ne cewa wanda ya kaɗe ta Allah zai tafi aljanna. Amma wannan kaɗai ma mumine ne. Ka ji fa Annabi sallama yake cewa inda ya san gaibi, walau kuntu a'lamul ghaib, da na san gaibi, bi ma'ana da na san abin da Allah kaɗai yake ɓanta da sanin su, ni ma aka ce na sani. Kamar yanzu ƙarfe 9:20 misali, to nan da 9:25 inda ka san wani mummunan abu ne zai faru da kai inda kake zaune, dan Allah da ka ci gaba da zama? Ba za ka ci gaba da zama ba, da ka tafi. Da ka san in ya kai wannan, saboda ai shi ne muke ganin ya fi kowa falala da daraja. To sai aka ce maka ko shi ba za a roƙe shi lafiya damuwa ba, musamman ma yanzun nan yanda ake cikin wani hali. Don Allah ka yi ma Annabi adalci ka ce ya Annabi ya yi mana damuwa? Baka masa adalci ba. Wanda suka san waye Allah, hakikanin sanin Allah, lokacin da annabin ma yake da rai ba su ce masa yayi mana ba. Zuwa suka yi suka ce halakatil amwalu wa inqata'atis subul. Laka hanya fa babu hanya. Ud'u Allah, ko ka roƙa mana ba. Ba su ce kai ka yaye mana ba. Kaga masana Allah kenan.
Haka yau aka ce to wanda ba su san Allah ba ne yanzu, wannan fa yana fa da rai fa kenan. Yana fa da rai fa, amma aka ce roki Allah, sa shi aka yi a kafaɗin mutane biyu aka yi shi masallaci. A nuna maka cewa fa Allah ne kaɗai shine mai la yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama, ba abin da zai gajiyar da shi sama da ƙasa. To a lokacin da bawan Allah nan ya zo ya ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kuma wannan ai dama tace sirrin Fatiha, tun daga alhamdu zuwa wala dallina babu ayan da ta kai wannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ita ce sirrin Fatiha. Kai kaɗai muke bautawa, kai kaɗai muke neman taimako. Wai da ya zo ya faɗa ka sai wasu ka ce bashi da uslubi ne. Wai me yasa da ya ce wai har annabi? To me bambancin wala nabiyyun mursalun? Me bambancin su? Ba ko mala'ika ne makusanci, ko annabi ne manzo, ko annabi ne manzo. Yanzu kai aka ce maka ko annabi ne manzo, ko an kira sunan ko ba kira sunan ba, sunan wa da ka fara kawa? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A lokacin ne fa suka ce wai bashi da uslubi. Wasu ma suna nuna ma cewa ai shi daman ma fattanun ne, fitananne ne. Sun manta shugaban masu usulubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sanda aka kore shi a garinsu, shugaban masu usulubi sanda aka jijjife shi da duwatsu, shugaban masu usulubi sanda aka sa shi a hisar, sanda ya yi shekara na farko, in saboda kana ƙungiya ne to shi baya ƙungiya, kuma zai ce ƙungiya ba daidai ba ne. Laifinsa na biyu, a lokacin da wani naka ya yi laifi sai ya fito ya yi magana a kansa, sai ka ce me yasa ya taɓa naka? Kuma hatta Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan taɓa nasa ai, ko ba ya taɓa? Ai daman gaskiya kenan. Ita gaskiya tana shafan hatta kanka ba waninka ba, ko ba haka ba ne? Haka Allah subhanahu wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kaga dai Allah ya ce mu'minai maza da mata masoyan juna ne. Annabi sallama kuma ya ce misalin mu'minai ta ɓangaren ƙaunar junansu da tausaya wa junansu da tausasa wa junansu, sai Annabi ya ce kamar gangan jiki ne, sashi yana taimaka ma sashi, sashi yana taimaka ma sashi ta ɓangaren baƙin ciki da tausayawa da rashin bacci. Wannan su ne mu'minai na gaskiya, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa. To shine Allah siffansu ya amuruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da kyakkyawa, suna hani daga barin mummuna. Ay amma huwa munkarun fid dini ghayra ma'ruf, suna asalin hani daga abinda yake abun ƙi ne a addini, wanda ba sanannen abu ne a addini ba. Yasa duk wani abun da ba sananne ba ne, duk magana mai magana kada ya hana ka fito ka ce ba daidai ba ne kawai. Kada ka yi tunanin wai wani zai zage ka, za a zo a ce kai fitananne ne. Wallahi haka kafin a gaya maka an gaya ma wanda suka zo gabaninka, duk an ce addini. Don haka wannan abun munkari ne, abun ƙi ne a shari'a, abun ƙi ne. Mutanen da za kun ce musu ‘yan wuta, kuma kun zo kun ce za a haɗu da su. Kai ka taɓa ganin Ƙur'ani a zo a haɗu Ƙur'ani ba wai da mu zo mu yi muƙabala da kai ko in zo maka wa'azi ba, wai kawai ka zo karanta Alƙur'ani ma in karanta kawai mu watse, kuma bayan ni a guri na kai kafiri ne. Wannan hankali zai kama?
Wannan abun ba daidai ba ne. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce suna umarni da kyakkyawa, suna hani da mummuna. To Allah bai tsaya a nan ba, saboda a lokacin da za ka yi umarni da kyakkyawa, ka yi hani da mummuna, kai karan kanka sai kana da support, sai kana da abin da zai taimaka maka, shine sallah. Ko ba haka ba ne? Wallahi in ka ga da ka iya umarni da kyakkyawa, to sai in kana tsaye da sallah, saboda sirrin shine inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Tsaye da sallah yana hana aikata alfasha da almunkari. Ba zai yiwu baka sallah ba kuma har ka zo ka ce ya ku mutane ku ringa sallah, zai yi wahala. Yawwa, in har kana yin sallah, to lallai Allah subhanahu wata'ala abin da ya faɗa haka ne. Sallah tana hana aikata alfasha da almunkari. Kaga ai almunkar ɗin kenan. Don haka malamai suke cewa a lokacin da muke tsaye da sallah muka ga bamu bar aikata wasu munanan ayyuka ba, ya kamata mu duba mafi yawan azaban da za a yi a kabari ma mutane akan tsarki ne. Sai ga mutum yana gaggawa, kuma tsarkin nan fa ta hanya da yawa. Wani yana tafiya a hanya, ya ɗan yi wani waya, sha'awa ta kama shi, wani abu ya fita daga jikinsa, sai ya zo inda za a tsaye da sallah, sai ya ga kuma babu wajen kama ruwa, sai ya ce shi kuma dole ya yi sallah a haka. Ai Allah ba tsoronka yake ji ba da zai karɓi wannan sallah. Ka samu matsala. Dole he ka je ka yi tsarki, kada gaggawa ya ɗebe ka. Ko kuma ya zo ya shiga biribiri saboda wai kada wata raka'a ta kuɓuce masa, sai bai tsaya dattin ya gama fita ya tsarkake jikinsa ba, sai kuma ya sa tufafinsa kuma ya je shiga sallah a haka. Ka yi asaran sallanka. Ko kuma ya zo yin tsarkin, kawai sai ya je guri kawai buɗaɗɗe inda mutane suna kallonsa, kawai kwaye kayansa, kowa yana kallon al'auransa. Nan ma ka samu matsala. Nan ma ka samu matsala. To ka fara duba tsarkinka. In tsarki ya yi kyau, sai ka zo sai ka duba alwalanka. Kana yin irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma irin yadda ka ga wasu ke kake yi? Idan alwalanka ta ingantu, to sai ka zo ka dawo kan sallan, kana irin ta Annabi. Domin sallah abubuwa mafi ƙaranci uku take buƙata. Ya zamana ka ringa yin ta akan lokaci. In an kira sallah, ka yi ƙoƙari ka bar abin da kake yi. Dukkan abin bai kai sallah kyau ba, ko komin kyan abin, wallahi al'azim, daga zaran an ce an tada sallah, to duk abin da za ka yi a lokacin bai kai sallah kyau ba. Ka tsaye da ka yi ka zamanto kana sallan akan lokaci. Na biyu, ka yi ta a cikin jam'i, ba wai ka ja gefe kai kaɗai ka ringa yin naka ba. Domin Salama ya gaya mana sallan mutum da yi a jam'i ta fi sallansa da ya yi shi kaɗai daraja 25 ko 7. Bayan da zai abu ya fi naka daraja kuma ka ce wai ba zai fi naka ƙarko ba, ba zai yiwu ba. Don haka ka yi a cikin jam'i. Na uku, ka tabbatar kana yi kamar yadda Annabi sallama ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka nake yi. Kada ka yi irin yadda ka ga dama. Mun karanta a baya, Allah ya zargi mutanen saboda me? Sun samu iyayensu akan ɓata kuma suka bi su a haka. To ba za ka ce kawai dan wani yana yi kawai ka ce kai ma za ka yi ko da shi ba, har sai ya tabbata abin da yake yin ya dace da me na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To idan ka duba sallanka kana da wannan abubuwa guda uku, to insha Allahu za ka ga abubuwan da kake na ba daidai ba suna raguwa. Za ga suna raguwa. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar. Wannan munkarin da ake so ka yi inkarin sa, to sallanka za ta taimaka maka wajen inkarin sa. Shi yasa Allah ya ce wa yuqimuna salah, ya zamanto suna tsaye da sallah, wa yu'tuna zaka. Me yasa aka ce wa yu'tuna zaka? Saboda Allah ya ce mana su munafikan wa yaqbiduna aydiyahum, suna damƙe hannunsu. To tunda su sun kame ba za su bayar ba, kaifa ku ba da zakka, sai ku saba musu. Amma yanzu dukiyan nawa ne ba a cire mata zakka?
Dukiyan nawa ne? In ma za a cire, sai da a cire don riya, sai da a cire don riya. Sai ya ɗauka ya ba mu wani mai kuɗi. Kuma bayan duk arma cikin mutane takwas ɗin ka ji an ce mai kuɗi? Babu. In dai ka ɗauka ka ba mai kuɗi, ka je ka rubuta ka ba mai kuɗi kyauta, amma ba zakka ka ba shi ba. Domin Allah subhanahu ta'ala ya taƙaice iya waɗanda da a ba zakka. Kuma duk wani istinbaɗinka ba zai fita cikin waɗannan mutane takwas ɗin ba. Yana fita daga cikin mutane takwas ya zama alheri sunansa kawai, ba zakka ba. Kuma Allah zai kama ka da wannan cewa baka ba da zakka ba. To shi yasa yanzu ana ta gaya mana yanda ake so mu bambanta fa da munafukan nan. Su wala me ya'tuna salata illa wahum kusala, ko ba za je wajen sallah ba sai suna cikin me kasala. To kai kuma an ce wa yuqimuna sala, ka tsaye da sallah, ka zama kana da karsashi. Su kuma wa yaqbiduna aydiyahum, suna kame hannayensu. Ko kuma fa wa yu'tuna zakka, suna ba da zakka. Su kuma can yu'dhuna Allah wa rasulahu, ko kuma yuti'una Allah wa rasulahu, kuna yi da'a, kuna da'a wa Allah, kuna da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi. Don wanda kake masa da'a ba za ka cutar da shi ba, ba za ka taɓa cutar da shi ba. Waɗannan Allah ya ce ula'ika sayarhamuhumullah, waɗancan kuma fa la'anahumullah. Allah zai musu mai rahama, waɗancan kuma Allah ya tsine musu. Kana ganin bambancin a fili. Inna Allah azizun Hakim. Waɗancan kuma fa Allah ya ce me? Humul fasiquna, su fasikai ne. To wannan kuma Allah ya ce lallai ya buwaya, babu wanda ya isa ya zo ya ce zai tirsasa Allah ya yi abin da ba shi ya ga dama ba, kuma bai isa ya ce wai zai hana Allah ajiye abin da yake ganin cewa daidai ne ya ajiye shi ba. Ala ayi hal, na yawa nasullaha fanasiyahum. Yawa nan kuma kaga wati'ullaha wa yuti'una Allah wa rasulahu. Can sun manta da Allah, Allah ya manta da su. Nan kuma su ba su manta da Allah bai, suka yi ma Allah biyayya, suka masa da'a da biyayya. Da haka shi kullum mumini yana biyayya ne ma Allah subhanahu wataala, yana da'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Allah ke cewa ka ce musu in har kun kasance kuna son Allah da gaske, to Annabi sallallahu alaihi shi kuma ku bi shi. Allah sai ya so ku, ya muku gafaran zunubanku, domin Allah mai yawan gafara ne. Allah ya mana gafara. Allah yake cewa to wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati. Muke ba kan.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Kaji ayoyin ma yanda suke fita daban mu da waɗancan ayoyin. Allah yake cewa wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minati. Allah ya alƙawari ma mu'minai maza da mu'minai mata. Alƙawarin mai jannatin aljanna ko aljannatai tajri min tahtiha al-anharu, ƙarƙashin aljannatan ruwa yana gudana, ƙorame suna gudana, khalidina fiha, za su kuma dawwama a cikin waɗannan aljannatai, wa masakina tayyiba, a cikin aljannatan kuma akwai wasu guraren zama masu kyau masu daɗi, fi jannati adn, a cikin aljanna na me na zama. Kaga yanzu an gaya maka in sun shiga zama da su yi, ba wai kawai su fita ba. Wa ridwanun min Allah akbar, bayan shiga aljannan to akwai kuma me yarda na Allah subhanahu wataala, wanda kuma shi yafi girma ma. Wannan yardan Allah Ta fi girma sama da shiga aljanna. Allah ya ce zalika huwal fawzul azim. Kai, wannan shine mafi girman rabo da mutum zai samu. Shi yasa ko su yaƙin Allah a nan Allah ya ce wa'adallahu almu'minina wal mu'minati jannatin, can kuma wa'adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannam. Can Allah musu alƙawarin wutan jahannama, nan kuma Allah musu alƙawarin aljanna. Can Allah ya ce hiya hasbuhum, ta ishe su, nan kuma Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta. Can ɗin ma Allah ya ce khalidina, za su dawwama a cikinta. Nan kuma Allah ya ce za su dawwama a ciki. Bayan haka kuma akwai guraren zama masu kyau, masu daɗin zama, ba za ka taɓa jin ka gaji ba, ba irin filon gidanka ba, ka kwanta lokaci ma ya sa maka ciwon wuya. Babu, babu wannan. Na'am, amin summa amin. Bayan haka Allah ya ce za su samu wannan guraren zama masu daɗin zaman ne fi jannati adn, a cikin aljanna na zama. Bayan haka wa ridwanun min Allah akbar, yardan Allah kuma ta fi girma. Shi yasa Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama yake faɗi a wani hadisi game da yardan Allah subhanahu wa ta'ala, yake cewa inna Allah yaqulu li ahli aljanna, Allah zai gaya wa 'yan aljanna, Allah ya sa duka muna ciki, ya ahlal jannati, zai ce musu ya ku 'yan aljanna, fa yaquluna labbaika rabbana wa sa'adaik wal khairu kulluhu bi yadayk. Da su ce mun amsa ya Ubangijinmu, kuma duk wani alkhairi daman naka ne, a hannunka yake. Kaga wata irin amsa da girmamawa da kuma ƙwarin gwiwa sun amsa ma Allah subhanahu wata'ala. A ce Allah yana kiranka, dole kai masa amsawa ta musamman. Suka masa irin wannan amsawa. To bayan amsawa Allah subhanahu wata'ala zai ce fa yaqulu hal raditum, kun shiga aljanna aiko? Eh, mun shiga. Duk abin da aka gaya muku kenan. Fa hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, kun samu duk abin da Allah muku alƙawari? Qalu na'am. Za su ce eh. To raditum, kun yadda amma kun gamsu? Dan ka san wani abu zai iya maka alƙawari ya baka ga abun ba kamar yadda kai tsammani ba, da yawa yana faruwa. To wannan bayan an shiga aljannan kun samu abin da Allah alƙawarin, kun gamsu da abun. Kai ka duba Allah, kai da aka baka abu sai an wancan bai ka gamsuwa, a baka mana kawai. To amma Allah a haka zai ce kun gamsu? Fa yaquluna, sai su ce, saboda abun ya ba su mamaki, maimakon kaga amsan kawai me na'am ne, amma ba za su iya cewa na'am ba, saboda su ya ma za a musu irin wannan tambayan. Sai su ce rabbana wa ma lana la narda, ya Ubangijinmu, to menene ma dai sa ba za mu yarda ba? Wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik, bayan ka ba abin da baka taɓa ba mu wata halittanka ba, ka ba mu abin da tun da kake ba wanda ka taɓa ɗaukan abun ka bashi. Fa yaqulu, duk da haka Allah zai ce ala u'tikum afdala min dhalik, to shin kuna so in ba ku abin da yafi haka? Kai ka ji bayan fa sun ce yardan ma ai babu kokonto, to Allah ya ce to bayan du da yardan kuma kuna son ba ku abin da yafi haka? A ce maka aljanna ce ba tsufa ba mutuwa, komai kake so akwai, duk juma'a kuma za a ƙara ma kyau. Haka Allah ya faɗa, duk juma'a yan ƙara ma kyau. Kuma ga mata, wata riwaya don ban ma san ingancinta ba ne, gadajen sun kai 70,000 a ciki, kuma kowane gado akwai horul ina a kai. To duk wannan abubuwa gabaki ɗayansu Allah kuma da ce wai zai ma ƙari, wai kuma ya akwai abin da zai ma ƙari da ya fi wannan. Kai, Allah ya ba mu aljanna. Qalu, sai su ce ya rabbana, ya Ubangijinmu, wa ayyu shay'in afdalu min dhalik, to wani abu ne kuma har yafi wannan? Wani abu ne yafi wannan? Tunda Allah ya faɗa lahum ma yasha'una fiha, suna da duk abin da suke so.
To haka gaskata ayan kenan, wala daina mazid din kenan, cewa muna da ƙari. Qala, Allah sai ya ce musu, uhillu alaikum ridwani, zan halattar muku yaddata, fala asqatu alaikum ba'dahu abadan. Bayan na ce na yadda da ku yanzu nan, to har abada ba zan sake kuma fushi da ku ba. Wannan abun yafi shiga aljanna daɗi. Allah kai mu aljanna. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake gaya musu akwai yadda kuma wa ridwanun, da wata yarda ta musamman min Allah. Domin da aka iya samu wani zai yarda da kai, to ba irin yardan da Allah zai maka ba. Wani zai iya yarda da kai yau, gobe kuma fa ya ce bai yarda da kai ba. To banda Allah. Shi yasa duk wanda zai zo ya ce maka wai sahabban annabi ba adalai ba ne, ka ce masa ƙarya yake, maƙaryaci ne. Domin Allah bai taɓa yadda da wani zai fasa ba. In kuma akwai inda ya fasa, sai a kawo inda ya fasa. Radiyallahu anhum wa radu an. Allah ya yarda da su, sun yarda da shi. To yanzu sai an kawo wata ayan da ya ce na janye yarda ta. In babu ayan, to har yanzu yardan ita ce. Shine Allah subhanahu wataala yake cewa da yadda daga Allah subhanahu wataala, zalika huwal fawzul azim. Allah ya ce lalle wannan fa rabo ne wanda yake shine mai girma, a ce makoma ta zamanto aljanna. Allah ta'ala ya ba mu aljanna. Shi ayoyi biyu kawai gaskiya muka yi, time ɗin kuma ya tafi. Ina ganin insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan gurin saboda lokaci yayi. Abinda muka faɗi daidai, Allah ya sa mu yi tarayya cikin lada. Wanda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya mana gafaran su. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.